Masu kallon mu dai wannan damar da kuke kallo a motar da Gurmaɗa suka zo a jihar Kano, wato wanda aka ce wai Ramadan dai ya karar da motar da suka zo. To akwai Dogon Awilo ya ce shi ba a bige shi ba, saboda haka shi ne za a buga wannan wasa tsakanin shi da Ramadan. Dan Dogon Awilo shi kadai ya rage a ɓangaren Gurmaɗa kamar yadda kuke kallo yanzu. Kuma ga damban nan za a yi tsakanin Ramadan da Dogon Awilo, kuma ya ce ba faɗa, a yi wasa lafiya, shi kadai ya rage. Dogon Awilo zai kwato Gurmaɗa 'yanci a cikin wannan tafiya. To Dogon Awilo dai shi kadai ya rage yanzu, gashi nan yanzu za a buga damban. Dogon Awilo shine dai mai jan wando daga ɓangaren Gurmaɗa. Wallahi ga damban nan, Ramadan shine mai wando yankakke na jeans daga ɓangaren Jamus. Ga damban nan, wallahi Dogon Awilo ya fara ka hari, Ramadan yana nema ya zunduma da gudu. Wallahi ga dai damban nan. To masu kallon mu, ku ci gaba da biyo mu a wannan lokaci. Ga dai damban nan. Ta ga dai damban nan. Wallahi Ramadan, ga dai Ramadan nan gashi nan. Ga kuma wato Dogon Awilo da jan wando daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda shine dai a ɓangaren Gurmaɗa yanzu a yaran da suke damba da Ramadan wanda bai bige ba. Gashi nan an taka damban, zamu ga yadda za ta kaya. Dogon Awilo dai yana so zai kwato Gurmaɗa yancin su akan Ramadan, zamu ga yadda zai wasan zai kasance. Wallahi dai Dogon Awilo ya tara daga, gashi nan dai Dogon Awilo mai jan wando shine daga ɓangaren Gurmaɗa, Ramadan mai wando yankakke na jeans. Ga dai damban nan, Musbahu Kano YouTube yake ga muku. Wallahi Dogon Awilo na kai duka yana fasawa. La ila wallahi ya dan dake Ramadan, ya gaba Ramadan amma ya ƙi ƙarasa, dukan tsoro yake yi, da ya ƙarasa zai iya kai labari, amma ina wallahi ya ƙi kaiwa, ya ƙi kai labari. Dogon Awilo fa wallahi ya dage, wallahi ya kuma gaba Ramadan. Wallahi Dogon Awilo zai kwato Gurmaɗa yancin su. Wallahi gashi nan, wallahi wallahi la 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 la, wallahi Dogon Awilo, Dogon Awilo fa wallahi Dogon Awilo ya tayar, dan Dogon Awilo ya koro, dan naga inda Dogon Awilo yake duka a Ramadan da yana ɗaukar dukan da kyar, amma gashi nan. Ta to Dogon Awilo yayi waifa ya ce a tsaya. Ta to ga Bago Alkawo nan ya zo yana ba shawara, yana gaya masa ga yanda zai yi. To ga Dogon Awilo nan da ya dawo cikin fili, yanzu muna jiran Ramadan ya dawo a ci gaba da wannan gabsawa, mu ga yanda za yi. To ga dai ramban nan, wallahi Ramadan ya canja dambe, na ga ya durƙusa, ga kuma Dogon Awilo nan shi ma na ga ya canja fatan a wannan dambe, gashi nan. Wallahi ga dai damban nan. Ta
Cewa baya yi bago, cewa kai ba kai bago, bago ni kawo ji, cewa kai ba kai shagon na Hausa. To ba matsala, ga damban na an koma Dogon Awilo.
La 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 la, wallahi ya kuma dirka Ramadan hannu. Wallahi da alama Dogon Awilo zai iya bige wato Ramadan, amma dai ga dai nan nan ana yi. A'a to a'a gashi nan dai, wallahi ya kai jikin dubu. Ayya wallahi ya bige Ramadan ya ƙara faɗuwa. Na nan zargin ma Allah ya suma da Ramadan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi, ga Ramadan nan fa. Kai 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 kai, wallahi Dogon Awilo ya suma da Ramadan a wannan lokaci. Subhanallahi, Dogon Awilo wallahi ya rama Gurmaɗa duk abin da Ramadan ya musu. Wallahi Dogon Awilo yau ya rama tunda da ya sumar da shi. Ba ana neman Ramadan har yanzu. Kai ku lallaba ba, don wallahi na ga Ramadan dai har yanzu kamar bai dawo ba. Kan ku garajen saki Ramadan. To Allah dai kiyaye. Gashi nan dai a dan ban ma dai kamar ba duka ba wallahi, amma ba Allah dai ya kiyaye. To kai kan ku garajen kyalan Ramadan ya to shi kadai ba, don wallahi na ga da alama fa wallahi Ramadan tunda ya tashi ya ƙara faɗuwa. Allah kiyaye. To wallahi dai Ramadan kababuwansa sun nauyi, kai ku kula ba. To to Allah kiyaye dai Ramadan dai na ga ya dawo da alama da kansa, ba komai, wasa ne ai. To amma ba wallahi har yanzu kafarsa da alamar nauyi nauyi, dan ɗaya wajen ta yake. To amma dai ga ya ɗaga hannu. Wallahi.
Ga dai damban nan.
La ilaha illallah, ba agwa autan mamma, ba agwa alikawaji.
To, wallahi ga dai damban nan, komai zai iya faruwa. Wallahi ga dai damban nan. Autan Mamman. A ba go autan Mamman. Wallahi ya bi shi. Haba yana duka. Wallahi ya bi shi, amma labari ya busa kamar yadda kuke kallo. Ga dai damban nan. Wallahi ya raka bagon autan Mamman har bayan fili. Dan saura kaɗan ya bige shi ma, amma bai bige shi ba. Wallahi ga yi nan. Ta.
Saura turmi ne wannan damba. Gashi na ana ɗauki ba daɗi. Na nesa za mu kai kallo.
Ta, ga dai damban nan.
Su biyu cikin larura. Alherin Allah ya kai wa Alhaji Umar Suna Gogori. Dan Maliki Ikon na zafi baban Garba. Maganar ta tafi same boda. La ilaha illallah. Godiya dan Sani baban Sani. Dan Musa baban Musa. Alherin Allah ya kai wa Alhaji baban gida kai cikin mabalwa. Ɗaya bayan ɗaya. Za a yi. La haula wala quwwata. Ba agwa autan mamma. Ba agwa ali kawoji. La ilaha illallah.
To, ga nan neman koro shi kai na yake wallahi.
Ya maka La haula fi shatillahi.
Gashi nan.
Abun babu daɗi. Kula da gishiri. Kai jama'a, ana nana cin kuna makwaɗo. Sana aiki rage wahala. Sana aiki rage wahala. Ba agwa ali kawoji. Ba agwa autan mamma. Ya kai shi gindin buhu. Wallahi gindin buhu ma kisa ne. Gaban ƙungiyar TV. Eh, gaban Rahama TV. Zai buge shi mu kewaya. Kai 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 kai. La haula wala quwwata.
Wallahi ya fara naushi, ya bi shi. Wallahi Allah.
Allah bai fani ba wallahi. Wallahi bai fani ba. Saura kiris bai fani ba.
Wallahi ya bi shi dai, sun kewaye filin da gudu. Bagon Alkawoji, bagon autan Mamman.
Ga su nan su biyu cikin larura. Mamman ski ba yake ina ruwana. Ɗaukar ku nake yi kawai. Allahu akbar.
Ramadan dambe ka canza wa shagon ɗan Hausa. Samun Ramadan ai ga wani dogo can dogon.
To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ga dama na tsakanin garkuwar bagon 'yan sanda daga to, wallahi ga an fara amarya. To, garkuwar bagon 'yan sanda ga dambe, shi ma bakudan, wallahi ga dambe, ga yi na fa amarya ake yi. Wallahi ga shi nan, ga dai nan, wallahi amarya ake. Wannan nan mai kyau ne kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Garkuwar bagon 'yan sanda shine mai gajeren wando, ga dai damban nan. Shi kuma mai dogon wandon shine baka ɓangaren kudu. Ga damban nan, komai zai iya faruwa. Wallahi ana tsintar wani zai ji baya yi. Ta, har yanzu ba a yi duka a daidai ba, wallahi ya riƙe shi. To, gashi nan narka yake yi. Sai dai Allah ya kiyaye, wallahi amarya yake. To. Ta. Ta.
To babu alkawoji, ina babu alkawoji. To a sa mai salafi. Eh, Ramadan ne mana gashi nan. Ka san yau Lahadi ce. Kowa so yake ya samu wanda zai buge, ba wanda za a yi damba ba. Ka buge kawai zai karɓi kuɗi. Shi ake so yau. Kowa ba ya son wahala. Ai mun san wannan karatun. Sai dai wani kuma. A sa babu
To wallahi ga dai damban nan, wallahi da kowa suke tasuwa suke kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci. Ga dai damban nan. Ta.
Garkuwa ba hagon 'yan sanda.
Ta. La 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 la. To, shagon yalan autan sikido daga ɓangaren kudu, wallahi ga dai damban nan.
Dan ba sai da yara matasa.
An fa koma.
Ko da yake na ga ba su gaji ba.
Wallahi an koma damban.
Nausa mana, ba uwar ku guda ba, buga mana. Yawa, buga yawa, haka take buga. Ba uwar yawa.
Ga dai damban nan. Wallahi da kowa ke. Gashi nan dai.
La ilaha illallah. A sha ruwa a koma aiki, ko mota ta sha ruwa ta yi.
To, masu kallon mu dai, kamar yadda kuke kallo, ga dai damban nan tsakanin bagon autan Mamman da bagon Alkawuji.
Bagon Alkawoji dai shine mai bakin wando da ratsin fari gajere daga ɓangaren Gurmada, mai ɗan yalon wando daga sama-sama wanda ya ɓullo. Bagon Autan Mamman kuma shine wanda ya zauna yake addu'a a ƙasa, mai wando ruwan zuma, shi ma gajere kamar yadda kuke kallo. Musbahu Kano YouTube da yake kawo muku wannan dambe 'yan kallon mu. Kamar yadda dai kuke ji, a ga wani saƙo ya shigo mana yanzu yanzu wanda Dogo na Karkana ya turo da text message, yake cewa a gaya masoyansa da Allah su ya haƙuri, ganin wasa da baya yi, yana nan zai dawo wato jihar Kano, zai je ci gaba da wasansa kamar yadda kuke kallo, sakamakon baya dan jin daɗi. To Dogo na Karkana, saƙon ka mun fita mun shigar da shi duniya, kowa ya ji. Ga dai nan nan, wallahi ga dai nan nan. Bagon Alkawo Aje daga ɓangaren Gurmaɗa shine mai gajeren wando baki. Bagon Autan Mamman shi ma yaro ne mai tashi, shine mai ɗan hankici, mai wando ruwan zuma, shi ma wanda yake gashi nan daga ɓangaren Jamus. Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Wallahi ga dai dan nan kamar yadda kuke kallo, kowa fa gwani ne wallahi, duk wanda aka samu damban nan fa sai an tashi, don wallahi kowa zai iya buge kowa. Bagon Alkawo ya nutsu, shi ma wato Bagon Autan Mamman a nutse yake, gashi nan dai kowa jira yake kowa ya taso, hagu da hagu ce, kowa sai ya nutsu. Ga dai nan nan. To Bagon Alkawo fa ya fara kai duka, wallahi Allah, gashi nan dai ta. To ya fa fara koro Bagon Autan Mamman guri na, barin matsa, saboda haka a matsa dai, mu matsa tsakiya. To ya ce a coach ɗinsa ya ce rage tsayi, wallahi gashi nan ya rage tsayi. Za mu gani yadda wannan wasa zai kaya. Ga dai dan nan, billahi lazi Bagon Autan Mamman tai ta kai na fa, kai na fa, wurin tashi ta. Ga dai dan nan so ke sai ya dafe shi.